Wannan rahoto.
Sannu a hankali dai al'amura na soma daidaito a ƙasar, yayin da ƙasashen duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara ba da kai ga sabbin hukumomin ƙasar, bayan Tarayyar Afirka da ƙasar Amurka da ma ECOWAS da ta yi tsayin gwamin jakin sai lalle an mayar da hambararren shugaban ƙasar. A wannan Litinin ne uwa uba Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi amai suka lashe, bayan da suka ce sun kuma yarda da a yanzu sabbin hukumomin majalisar sojin ne ke jagorancin ƙasar. To koya ake iya fasara wannan tafiyar? Alasan Abubakar na ƙungiyar TLP Tournons La Page da ke sa ido ga kyakkyawan jagoranci a ya ce.
Magana ce wadda ita al'ummar da abin ya shafa ita ce ya kamata ta yi zaɓi a kanta. To kaga wa'annan abubuwan sai aka maida su dabra. Jajircewa al'ummar Nijar da wa'anda Allah ya baiwa mulki yanzu shi ya kawo wannan abubuwan da kake nan ga gani yanzu.
Ko shakka babu, wannan dai wata alama ce da ke nuna ƙasashen da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun juya babin hamɓararren shugaban, wato Muhammad Bazoum, a cewar Alasan Abubakar.
Shi abubuwa ne wa'anda dole a za a tafiya da su yanda sun ka zo, saboda shi al'amari na Allah ne. Munan ƙasar musulmi ce, mun san da kaddara da take zuwa. Kuma shi da kan shi shugaba Bazoum ya san da al'amarin ya kai matakin da sai dai a yi wani zubin.
A yanzu dai abun jira a gani shine yadda za a soma tattaunawa tsakanin ECOWAS da sojojin ƙasar ta Nijar da abin da za ta haifar kamun a kai ga ɗage takunkuman. A dai share ɗaya, jin kaɗan bayan jin mulkin ne a sahun takunkuman da ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka ta ECOWAS ta kakaba wa ƙasar ne, tare da Najeriya ta datse wutar lantarkin da take sayarwa ƙasar domin tursasawa sabbin hukumomin ƙasar, abin da ya jefa al'ummar cikin wani yanayi. Sai dai kamfanin sarrafa wutar lantarki Nigelec ya bijiro da wani shiri na karɓa-karɓa ga unguwanni a dukkan faɗin ƙasar. To sai dai a 'yan kwanakin baya bayan nan, biyo bayan alwashin da hukumomin ƙasar suka ɗauka na magance matsalar, an samu sauyi sosai wajen samar da wutar lantarkin. Ko a kwanakin baya an ƙaddamar da wutar makamashin hasken rana a birnin Yamai da ake dangantawa da mafi girma a Afirka ta Yamma. Tuni dai al'ummar, musamman masu amfani da wutar lantarki gurin kasuwanci, ke alsan barka ga wannan shirin.
Alhamdulillah, huta kai ana samun huta a yanzu dai gaskiya ya babu wata matsala ta huta. Sabanin can harko lokacin da aka kace huta ta Najeriya ga hammata ciwon lan an samu likitoci wallahi. Ko da kana gani an sa cikin koma wannan, to ana ɗauke huta, kaga ko akwai matsala.
Wallahi gaskiya mun ga canji sosai sosai. Wallahi abin yana ba mu mamaki, muna ganin wuta muna samun ta kai a kai. Gaskiya in dai abin ya ɗore hakan gare, to sai mu ce alhamdulillah, ta yi inganci bisa ga ta Najeriya, saboda ta Najeriya ka gani akwai matsaloli gare ta da dama, best tension, wani bi firigo ma sai shi ta kuka kawai babu galas.
Gidajen rediyo na daga cikin waɗanda lamarin ya fi shafuwa sosai, su ma dai a yanzu sun nuna farin cikinsu, kamar yadda Mustapha Alhaji Abdu, mai mallakin gidan rediyon Rahama, ke shaidawa tashar DW.
Mu matsalan mu 'yan gidajen rediyo, ka san an babu wuta babu aiki. Ya ka wuni ko sanarwa baka yi ba. Amma nan da haka nan dai ana gane ma juna da mu da kiliyan kin wanda muke ma aiki. Gaskiya an samu ci gaba fiye da yadda kake tsammani saboda.